Lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum. An kara minka. A mu ta yau wanda muka mata take zakaran da ta jawo ruwa ita ruwa kan doka. Kamar yadda kowa ya sani, ma'aruf fi hadhihi daula الشيء الذي يستمر الآن. Kamar abubuwan da ke faruwa game da musulmai, tsakanin musulmai da kiristoci da Amerika. Kiristoci ba duka ba, anan nake magana da su don yanayi a koda yaushe al'umma akwai na kirki, akwai na banza, akwai nisassu, akwai marasa nisuwa. Amma kusan ƙarfin maganan zai zo ga kamar shugabanninsu ba a cika samun kamar nisassu ba. A cikin members nasu ya kafi samun ma ɗan nisassu masu ɗan hankali. Amma shugabanninsu, especially kamar na wannan ƙungiya nasu, jagororin kowanne zai yi magana ya ji maganarsa ba magana ne mai daɗi wanda za ta iya ɗinke al'umma ba, sai ga magana ne wanda ke harzuka al'umma a kodayaushe, especially al'umman musulmai, da sunan cewa suna nema wa kiristoci ‘yanci. Kamar yadda suke neman haɗa bala'i wa kansu, kuma mun san dole za ta shafe mu ma ba mu nema ba, tunda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa ittaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minhum khassa. Ku ji tsoron tada fitina, ba za ta takaita akan wanda ya daga fitinan kawai ba. Shi yasa ma dalilin da muke ta kan masu gargaɗi kenan. A ce wai akwai Kirista a Najeriya da zai ce ana kashe su, wannan ma ai magana ma mai maganan ma azzalumi ne, azzalumi ne. Ai ka ce ma ana har ku yi magana ma, wannan ma kalma ne na zalunci. Tunda duk kisan nan da ake a Najeriya, kashi a cikin kashi uku, kashi kai ba kai kashi ɗaya ba wanda ake kashewa. In an kashe 100, da kyar a same ku an kashe 20, ba ku ɗauki kashi ɗaya ba. Sauran 80 gaba ɗaya musulmai ne. Amma ku kuna ga hakan ɗin zai sa a zo a kwata muku ‘yancinku. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Za ku sa kanku da mu da ku, ku sa mu cikin bala'i, kuma waɗanda za su fi cutuwa zakaran da ya jawo ruwa, ko za ku fi cutuwa. In ba ku tsaya ku kai nazari mai kyau ba, wallahi ku za ku fi cutuwa. Don me? Saboda yawan jihohinmu a arewa, da arewa ne za a zo a yi wannan abu. Yawan jihohinmu na arewa bai wuce a ƙirga wanda majority nasu kiristoci ne, sauran duk gaba ɗaya majority musulmai ne, kiristoci su ne minority. To wannan minority kiristoci da ke cikin wannan jihohi, wani irin zama kuke so ku nema musu? Yaya kuke so ku jefa rayuwarsu a cikin majority da suke cikinsa? Ba ku duba wannan minority ne? Ba ku dubawa in shugabanninku suna cikin jihohi ne waɗanda kusan majority nasu kiristoci ne? To minority naku fa, ba kwa duba su, ba kwa tausaya musu? Wallahi kiristoci wani lokaci shugabannin sun wani lokaci ba kaman ba su amfani da ilimin su na har aka naɗa su shugabanni ne.
Kamar a dalilin da aka na ba su amfani da ilimi, kamar jahilai ake naɗawa. Don mai ilimi ba zai yi wannan tunanin ba, mai ilimi ba zai yi wannan tunanin ba. A cewa har za ku iya tafiya ku buɗe baki ma kawai ku ce wai ku ake yawan kashewa. Yanzu mu duba Zamfara. Wa kashi a cikin kashi uku wa ake kashewa a Zamfara? Kashi ukun gaba ɗaya ma ba ma ko wani batun ma wai ko rabin kashi na Kiristoci. Sokoto an duba shi ma haka. Katsina shi ma an duba haka. Duk da wuya ka ji an ce an kashe Kiristoci ma. Dai wuya ka ji an ce an kai hari church, sai dai masallatai ne. Su Maiduguri, su Neja. To tun da ba ku iya kaiwan kashi ɗaya ba a cikin uku ma, menene na damuwanku da har magana waɗanda ake kashe su, su ne kusan gaba ɗaya ba su iya cewa komai ba? Ko addininku babu kaddara ne a addinin Christianity? Ita addinin Christianity kullum fitina take nema ne addinin Christianity? Muna tambaya, Kiristoci, amsa muke nema. Ita wannan addini ba ta son zaman lafiya ne kai a koda yaushe? Don mun duba abin tambaya ne. Duk wuraren da aka sami fitintunu a Najeriya daga shekara 40 ya yi kasa yau, wallahi duk fitinan sanadiyya Kiristoci ne. An yi a Tafawa Balewa, wallahi Kiristoci ne sanadiyya. An yi a Kaduna su Kafancan, wallahi su ne aidan, Kiristoci ne, su ne sanadiyya. Wurare da dama an yi a Jos hawa-hawa, kuma duk su ne. Amma ba za ku taɓa nutsuwa ku karantar da al'ummanku kamar da musulmai ke karantar da musulmai, malaman musulmai ke karantar da musulmai zaman lafiya ba. Ku ne malamansu, kuma ku ko da yaushe kalaman bakinku kalamai ne na harzuka musulmai. Addininku ba ɗaukan kaddara, ba ɗaukan jarrabawa na rayuwa, baya koya muku yadda za ku bi a sanake, ku duba al'amurra, ku auna da littafinku kafin ku yi magana. Ita addininku ba haka ne? Kuna kurakurai da yawa, da yawan gaske. Har ma kuna wa a nemo a zo a kwata muku yanci. Wani zai kwata muku yanci? Ubangijinku da kuke faɗa na sama bai kwata muku yanci ko sai wani Bayahude zai kwata muku yanci? Sai wani Bayahude shi ne zai kwata muku yanci? Ko addininku ba ku yarda da Allahnku na sama, ba ku yarda da Yesunku ba ne? Sai kun je kun nemo wani Bayahude wanda zai kwata muku yanci? Kuma har ya kasance Balkisu tafi ku hankali, tafi ku hankali. Balkisu a ce tafi ku hankali ma abin mamaki ne Kiristoci. Ita ma haka ne, ba ta da ma addini, ba ta da ma addini, amma tafi ku hankali ku Kiristoci. Me Balkisu ta ce da ta ji Sulaiman zai shigo garin da take, Annabi Sulaiman? Ta ce, "Innal muluka iza dakalu qaryata afsaduha." Ta ce, duk lokaci kar ku yadda masu mulki su shigo garin ku, in sun shigo garin ku sukan lalata ne gaba ɗaya, sai kasan ta lalace kwata-kwata, a rasa zaman lafiya, a rasa gane komi a kasan. Balkisu abin ta faɗa kenan, kuma hakan ɗin ne.
In mun duba ita Amerika da kuka je kuna kai kara wata su kwata muku yancin, wallahi Amerika ba yancin ku za ta kwata muku ba. Ita za ta zo ɗiban dukiya ne, ita ma za ta fake ne ta zo ɗiban dukiya ita ma. Kuma daga ƙarshe a bar mu da ku, kun bugu, mu ma mun bugu, kuma ta bar mu da ku ba zaman lafiya. Yadda kuke ganin mu yanzu, waɗanda suke takura mu su suke takura ku, to lokacin sai ga babu, sai ga takura ma dawo tsakanin mu ne da ku, tsakanin musulunci da Christianity. Sai kun gwammaci wallahi yanzu da kuke gawa ana kashe kuɗi, sai kun ga a sai dama kun butulce ne wa Allah, lokacin gaban ne ake kashe ku ashe. Ko addinin ku baya koya muku hankali, ku bi tarihi, ku duba me tarihi ya bayar, tarihi ma ba na nesa ba, ku duba yanayin rayuwanka a shekarunka, me ya faru a duniya ya zo maka izina. Amerika, yadda Balkisu ta fara, ba ka san da Amerika ta shiga wallahi aka zauna lafiya, wallahi babu shi, babu shi a tarihi. Amerika ta shigo Sudan da niyyar za ta nema musu yanci kamar yadda kuke neman sa. Yanzu Sudan akwai zaman lafiya ne? Babu, babu zaman lafiya, babu zaman lafiya. Ya na tafi su bar mana sai nan daidai nan, ku tura su yi gaba, ku tura ku yi gaba tukuna, ku wuce nan tukuna. Da niyyar wadda su kwata musu yancinsu, amma ina yanci ya samu? Yanzu suna zaman lafiya? Da a baya ta fi masu, da a baya ta fi masu. Ta zo yankin Darfur ma haka, yanzu ina zaman lafiya a wurin? Ina zaman lafiyan a wurin? A Sudan ne. Amerika ta shiga Somaliya da niyyar za ta kwato yanci, za ta taya su karɓa musu yancinsu. Yanzu ina yancin? Ba wanda zai so a ce yanzu a ɗauke shi a kai Somaliya ajiye shi, ya san halin da Somaliya take ciki. Don Amerika ne kuma. Amerika ta shiga Iraki ba da niyyar gyara ba ne? Yanzu Iraki har mutum ya sha'awar zuwa ta daɗi, da ta bar su sun ji daɗi har yau. Misira, Amerika duk ta shiga a tura shugabanni na Afirka ma gaba ɗaya, kusan shugabanni wasu daga cikin Afirka suna zaune lafiya, duk wanda suke tura shugabanninsu duk Amerika ne. Libya yanzu yana zaman lafiya, Amerika ce kuma ta shigo bayan ta gama da ta doshi Afghanistan. Su da yake tsakani da Allah suke, suka fatattake ta da baya ta fita kafin suka sami nutsuwa, kafin suka sami da yake su kusan 100% nasu musulmai ne. To mu namu ba musulmai ba ne. Za su zo su ɗiba abin da suka ɗiba kuma su bar mu da ku mu ta buguwa daga 'ya'ya har jikoki tafiya haka. Ya zama jihohin da kofi majority ba a sa je maku ba. Mu ma jihohin musulmai suka majority ba a sa je ba. Kirista bai sai je can ba, musulmi bai sai je can ba. Amma yanzu fa, amma a yanzu fa ba inda ba za ka je ba. Sai kun dawo wallahi kuna ga ashe kun ja fitina wa kanku. In dai Amerika ne, in dai Amerika ne, har kuna jin daɗi wannan abu a haka, ku ce eh mana ana kashe ku mana, to musulman ba a kashe su ne? In ma kun ce wai har wani jona cewa duk lokacin da aka zo kisa sai ga suna bara, ai musulmai ne kenan.
To su musulman sun bar mu ne masu kabbaran, sun bar mu ne mu ma da muke kabbaran, sun bar musulman. Yanzu a Zamfara ba musulman ba ne, me yasa suke kashe musulmai? In ka ji sun yi kisa guda 100, wallahi za ka samu 97.
A masallaci.
Har masallatai 98 za ka ga duk musulmai ne, Kirista bai ci ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu ba. Dai wuya maka ji ma Kirista a ciki, samun ba su wannan percentage ɗin ƙwaya biyu a cikin 100. Inda a ce a suna kashe wanda niyyar wai addini ne, to ko za kashe ɗan addinin su? Wallahi Kiristoci a wani lokaci sai ka ga kaman ba su da hankali gaba ɗaya kawai. Wasu su tuna wallahi akwai wasu su wallahi ba su son wannan, especially members nasu da wasu fastocinsu, wallahi ba su wannan ba. Amma shugabanni, tuna zauza mu shugabanni muke jin su, akwai fastocin jifa jifa za ka zaga wallahi kalamansu mai kyau ne. Amma wannan shugabanni, wannan kungiyarsu, ni ban taɓa jin wanda ya magana irin wannan a shige da wani halin ya yi magana mai kyau ba. Wallahi za ku jawo ruwa ne wa members naku, wallahi ruwa za ku jawo. Ai yau sai kun gwammaci ma muna cikin aljanna ne a duk musiban da muke ciki yanzu. Duk lokacin za ku san ana kisa, za ku san ana kisa a lokacin da Amerika ta shigo, ta zo ta haddasa mana gaba. Gaban da kuna ga yanzu akwai, to wallahi yanzu ba komai ba ne. Gaban da Amerika za ta zo ta haddasa mana, wallahi sai kun yi kuka da hawaye. In kuma kuna gaba ka ba, da Allah a ɗore, a ɗore. Ba Amerika ba ce?
Sauran suna ta kuka inda arna suka fi yawa.
Ka gani?
Zuwa a Northern Sudan yadda musulmai suke.
Ka gani? A haka suka zo da su kwata ma Sudan ta Kudu yanci. Ina yancin? Ta zo ta raba kan ta yaki ta sai da aka yi aka raba kasan, ta rarraba kasan, ta je ta ɗibi abin da ta ɗiba. Har yau Sudan ta Kudu a wulakance tun da suka sami yancin har yau ba abu na ci gaba.
Sun gwammaci ma da suna
Sun gwammaci da dama suna haɗe su ne kawai. Wallahi Kiristocin Najeriya, ku shiga taitayin Allah, ku shiga taitayin. In dai Amerika ne, Amerika, Amerika, wannan shegiyar ƙasa, Yahudawa, wai kuna ga addinin ku ɗaya? Eh, kuna ga addinin ku ɗaya ne. Ya su da musu kenan, ai suna ga addinin su ɗaya ne, addinin su ɗaya ne. Wallahi za ku yaba aya zaki. Wallahi mu kam za mu rungume ta, ba mu ka jawo ba, ba muka jawo ba, an jawo mana ne. Za mu rungume ta. Wanda ya mutu ya mutu, jikoki da 'ya'ya za su zo ci gaba da bugawa, za su ci gaba da bugawa. Mu ga dama yi wannan ya zama da zai zama waye fi ƙarfi ne, waye fi ƙarfi ne. To da Amerika dan ta shigo ka arewa ne kawai, ba ruwanta da batun kudu, ba ruwanta da batun kudu. Kuma abin da ya faru kenan a Sudan ta Kudu, abin da ya faru kenan a Sudan ta Kudu. Ganin su ma yadda muke a Najeriya, kusan ƙasashen duniya ma haka yawanci yake. Kudanci za ga zamu Kiristoci ne, arewaci ga musulmai ne. Haka ma a Sudan ɗin take. A ga ai musulmai na zaluntansu, saboda bari a su balle yafi, saboda dukiyan da suke da shi a wurin ne damuwan kawai Amerika take ƙoƙarin ta bi ta ɗebe. Ta shiga shi kenan ta haɗa su aka yi ba abu na cigaba, suna ta ɗiban dukiyan kuɗin da suka taimaka musu za su yi a banza ne? Wallahi ba a banza ba ne, ba a banza ba ne, ba a banza ba ne. Za ta kawo, za ta taimaka, za ta kashe kuɗi dole, makamanta wani iri na nan a lissafe, sai ta cire da ribubbuka kuma ta fita ta barku a wahale, ta riga ta ɗibi abin da suke nema. Dama arzikin Amerika, tattalin arzikinta yana lalacewa, yana rugujewa, mugun rugujewa fa na ƙarshe a duniya. Da ita ce super power, amma kasa kai har abin Northern Korea ma tana neman ta fita yanzu haka. Koriya ta Arewa tana neman ta fita ma yanzu haka.
Ba dole hankalinta ya tashi ba? Don Rasha da China ka wannan kan za sun mata fintin kawai yanzu haka. Northern Korea ma tana neman ta fita, sai ta zauna ta zura ido duk komai na faruwa. Dama haushi take ji. Kun je kun so Kano, wallahi ba za ta kare a kanmu kadai ba. Wayan ta zo jefa ba mamamai na bom ɗin na nuna ga gidan musulmai ga na arna ne. A dan Allah da bom ɗin na nunawa. Ko akan ji a karanta da su ga garin Kiristoci, ga garin da ba na Kiristoci ba. Kuma kun san in an fara majority a cikin musulmai za a ce ku ka jawo, buga su za a yi. Wallahi buga su za a yi. A ce an kai wani kauye, suna ɗan majority a minority a cikin kauyen, kuma kowa san Amerika shigo Najeriya, an san Kiristoci ne suka jawo. Kana ga minority naku da ke wannan kauye ba za a buga su ba? Wallahi buga su za a yi. Ku ba ku duba rayuwar irin wayannan minority a cikin musulmai, ku Kiristoci, ku jagororin Kiristoci. Amerika, to ku gane, wallahi ba wai rayuwanku za su kwata muku ba, ba ‘yancinku za su kwata muku ba. Amerika ita damuwanta rugujewanta, za ta zo ta san yadda za ta yi ta dawo da value nata, ta saci abin da za ta sata. Tuna ta zo ta haddasa faɗa, ta ga ta ɗibi abin da ta ɗiba, sai ta fita sulala abinta, ta bar ku, ku ci gaba da buguwa, ku ci gaba da buguwa, ku ci gaba da buguwa. Abubuwa da yawa na musulunci da wanda ba na musulunci ba, ci gaban zamani, dole tana jin haushin mu. Za ji haushin mu musulmai ne a arewacin Najeriya, kuma kuna cikin arewacin Najeriya. In ba ku cikin, members naku suna ciki. Ba za su kuɓuta ba. Kasuwanmu ɗaya, gonakinmu duk ɗaya, ma'aikatu duk ɗaya, komi ɗaya ne. Amma saboda neman fitina, saboda neman tada zaune tsaye, har za ku je ku gayyata wani, ana kashe shi zai kwata muku yanci. Da yake ba ku duba ita wanda ke gayyato shi, shin me waɗanda suka riga ku gayyatansa, yaya suka kare? Yaya suka kare? Aha, wa alaikum assalam.
Wani suna da ko da wani wannan inda ka san ba su da
Eh, ƙwarai, ba kan ba su da hankali wallahi. Shugabanni akwai masu hankalin cikin su, dole ka je wasu manganun bakin su, wasu ma wala challenging na fastotin su ma suke cewa wannan pastor yana daga fitina ne kawai, shi ba zaman lafiya yake kawo, fitina kawai yake daga musu tsakanin su da musulmai. Kuma gaskiya ne, gaskiya ne. Aha.
Ai wannan ba wai mutanen ka ba. In ka je nan kudu ba suna kiristocin kudu suna ganin kiristocin arewa kawo musu ba.
Kwarai, a nan nan ma fa kai.
Yanayin shigar su.
Saboda akwai Kirista wani Kilba, kabilan Kilba ne can Taraba kenan ko? Ka san su ma kangaram ne, yadda sayawa suke su ma da suka tafawa. Ya je kudu, yarsa tana aure ne a kudu, yarsa yaro. Mijinta ina ga soja ne, an kai shi, to suna wuri. Shi sai ya je ranar Lahadi, ya shirya, ba yana Kirista ba ne, ya shirya ya zai je coci. Ya je coci, suka tare shi, suka hana shiga. Yayye ya shiga coci, suka ce wallahi ba zai shiga masu coci ba. Bahaushe ne kawai shi. Ai Bahaushe ne kawai shi, ba zai shiga masu coci ba. Abin ya ci masa rai. Ya zo yana gaya wa wansa a shago, ni ko ina wuri ina jinsa. ‘Yan kudu ne suna ganin ku, ku Kiristocin arewa, wallahi ku tankar musulmai ne. Kuna gonar su taimako, a ba su kawo muku taimako ba, duk ɗaya ne. Yadda suke ganin musulman ce ma zaune, kuma suna ganin ku ce ma zaune ne. Yadda suke jin haushin musulman, haka suke jin haushin ku kuma Kiristocin. Kar ku ɗauka naku zai bambanta ya zama daban, ba zai taɓa zamowa daban ba. Wallahi Kiristoci suna da ban mamaki, kamar ba su duba yanayin al'amarin da ke faruwa a duniya yanzu. Shugabanninsu Don akwai wasu a cikinsu sabbi ba zan taɓa haɗa masu jam'i ba, tun na ji kalaman bakin wasu. Kai na ga wanda sai da ya kafe fastonsa yana gyara maganganun faston, cewa faston ma kawo fitina, kawai maganganun kawo fitina yake masu a tsakanin musulmai da kiristoci.
Wani bugu da ƙari wannan.
Eh.
Na ga kawai kenan ya kamata su musulmai, wani musulmai fa yanzu cewa ta mutum fa da lalace wa labarin cewa arna suna kishin junansu. Ya kamata su
Kwarai, ka duba, wala haka ne wannan, ko ba za su zo da wani manufa ne, amma fa arna fa suna kishin yan uwansu ne, suna kishin yan uwansu ne a duk inda yake. Arne arne ne, haka Allah ya gaya mu. Al-kufru millatan wahida, kafirai duk ɗaya suke.
Bai taɓa son musulmi ko a ko.
Ba zai taɓa so musulmi ba, amma in ɗan uwansa ne, duk lalacewarsu ya gwammace su dubu. Amma ba Yahude shi da yake gaba da Kiristoci, amma shi zai zo ya nema ma Kiristoci yanci. Wannan ma akwai hankali a ciki? Akwai hankali ma a ciki?
Sai za a yi da Murtala gani sai yake cewa to dan wannan barazan da suka yi nan. Hakan zai zo mana sai ga saboda gwamnatin tarayya da ta shiga yan ta'adda.
Kwarai ƙwarai, mai kyau.
Ko alama ka kamata
Mai kyau, kuma kaga babu yanzu.
An fara shirye-shirye.
Ba wuri a ya lafa ma ya ta baka ji ma irin na da ba kuma yanzu.
Ai suna da
Ta yi addu'o'inmu ne. Allah, ku kuna nufin mu da sharri, sai Allah ya juya mana ya zama mana alkhairi mu musulmai. Kiristoci kuna nufin mu da sharri, Allah kuma sai juya mayar mana ya zama mana alkhairi, ya zama mana alkhairi. Kuma abada wannan magana tana na a kwakwalenmu da 'ya'yanmu cewa kun je kun nemi taimako, nan gaba abu na faruwa kuna ɗago abu, wallahi tunanin nan sai ya zo mana, wallahi sai ya zo mana. Aha.
Malam, ni abin da nake gani, ainihin su shugabannin Kiristocin nan.
Ya ne shugabannin Kiristoci ɗin nan.
Ai, zunzurutun son duniya ne, amma sun sani.
Wallahi sun sani, wallahi sun sani. Tun daga wasu fastocin a cikin su, ga members nasu ma da yawa sun sani, balle a ce kana abin son duniya ne. Kamar yadda mu ma a cikin malamanmu, saboda son duniya, ka duba wannan gwamnatin ba, wannan gwamnati wa ana kiranta wai Muslim Muslim. Dan Allah, ta ina wannan gwamnati ta yi kama da Muslim Muslim? Wannan gwamnati, jagoran fa matarsa fa arniya ce, tsawon shekaru bai iya musuluntar da ita ba. Dan Allah, shi za a ana ce Muslim Muslim? Amma saboda son duniya, saboda jarraban son duniya, musiban son duniya, duniya ta fi addini. Kamar salil kalbu ko in ta'mil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Eh, Allah ya kwatanta mana irin wannan malamai kaman kare, saboda son duniyarsu. Yana da abin, amma yana kwaɗayin abin duniya. Bayi da abin, yana kwaɗayin abin duniya. Yana da abin, yana kwaɗayin abin duniya. Haka Allah ya buga mana misali da cewa Muslim Muslim, saboda bukatansa kawai ta duniya. Kuma wannan sunan har Kiristoci suka ɗauka su ma da ɗumi, ba su iya gane ina batun Muslim Muslim a wannan a cewa gwamnatin Najeriya wa Muslim Muslim a ta ina. Dama tuntuni ma manyan malamai sun fara suka ce wannan suna da aka lankaya ma wannan gwamnatin ba wanda za ta cutar kamar musulmai. Yadda take cutar da musulmai, waye ma zai tunani wannan gwamnati ma a ce ma na wani mai kama ma da sunan muje goji ma mimun a farko ne ma. Ka duba abin da ake mana. Shi yasa dakta tun lokacin ya ce Kiristoci, kwantar da hankalin batun musulmi da wannan faɗa ne wanda ma matarsa ma bai musuluntar da ita ba tsawon shekaru har ya so ba, sai yau da rubuta wai har zai wani abu a addini. Me zai yi wa addini?
Dole ba kashi.
Addini ma ya santa ne? Inda ya santa da bai musuluntar da matar tsawon shekaru ba. Kuma gashi magana yana tabbata, ya tabbata, yana kan tabbata. Da haka magana ga haka ne. Wani abubuwan da ke faruwa, wallahi abin da ka duba Kiristocin nan kaman kansu yakan kwaɓe ne wani lokaci kawai hakan ne.
A je neman kuɗi ne kawai a
Neman kuɗi kawai, saboda neman kuɗi. Yadda musulmanmu, malaman musulmanmu ke kwaɓewa su fita cikin da'ira na magana hankali saboda kuɗi, ga suna magana da jahili ma sai ya raina masu. Haka su ma sukan kwaɓe, abin ɗaya ne, tunda mutane ne duka, halitta ne, bil adam ne. Yadda muke bil adam musulma, haka su ma suke. Yadda malamanmu ke kwaɓewa su yi magana marasa na rashin tunani, na rashin hangen nesa, su ma ai ba za a rasa su ma sukan kwaɓe su ma su yi magana na rashin tunani da rashin hangen nesa. Amma na neman duniya ne, wallahi neman duniya ne, wallahi neman duniya ne. In ba neman duniya ba, har ku yi wani manganu Kirista a Najeriya, irin halin taskun da muke ciki mu musulmai, har ku ce za ku yi magana. Aha.
Ko za na shi Murtala Sada yake cewa duk cikin wannan kashe musulmai da ake a Najeriya. Wayannan kungiyoyi da suke nasarta kansu da addini, ba wanda ya fito ya magana.
Wallahi babu, amma ka duba na Kiristoci ba yawa ba, ba yawa.
Haka kuma da Kiristoci. Amma
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ita cewa haka ɗaya daga cikin shugaban ƙungiyar ma ya ce ya je.
Yawa ya je ya dawo ba gomi, wai ba lafiya kalau. Kai, inna lillahi. Wallahi musulmai, wannan maganan Kiristocin ma ya kamata mu fara tsine wa malamanmu waɗanda ba su tsaya kan daidai ba. Wallahi waɗanda ba su tsaya kan daidai, fara tsine masu, fara masu munana addu'o'i, mugunyar addu'o'i. Yanzu ka duba Kiristoci, wani kashe su ake yi, amma kullum kukan suke yi. So ga mun ɗauki kukansu a nan Najeriya banza ne, da faɗansu da faɗan suka ɗauka banza ne, sai suka cilla Amerika, suka cilla Amerika. In ba mu jin nasu an to ba za mu ji a can. Amma ka duba irin banzan da gwamnati ta yi ake kashe mu tun gwamnatin ɗanmu, tun gwamnatin ɗanmu. Waye da jagorin kungiyoyi wanda aka kafa tare da CAN, wanda aka masu rijista tare da CAN? Duk akwai ƙungiyoyin musulmai ne lokaci ɗaya kishiyoyi ne na CAN, kishiyoyi ne na CAN, tare aka yi rijista da CAN. Amma CAN duba yadda suke kare members nata, su kuma fa ko jaje ba su yi.
Ko sun zama
Amma ka duba CAN, kai wallahi mu musulmai, ka duba wasu abubuwan, Allah sai ga kawai kai da an baka hura bai ka hura, inda an baka ran wasu na hannunka da Allah zaka biyo su tafi kawai ma, kawai su tafi a huta da bala'in su. Kuma haka haka ne maganar Murtala Sada. Ka duba Kiristoci ba a kashe su, amma suna ta magana. Amma mu musulman mu fa, kungiyoyi, shugabannin kungiyoyi, jagororin kungiyoyi, kai ɗaya ma ba cewa ya je har Zamfara ko Sokoto ne wai ya dawo lafiya kalau, kariya ake shi. In ya ce ba tsaro a Najeriya ya yi ƙarya. Ai kai ne kai ƙarya yanzu, yanzu ne ma kai ƙarya. Kai ke naka addini ya karantar maka haka? Manzon Allah ya karantar da musulmai cewa sai abu ya faru da kai kafin ka san na faruwa? Abu ba zai faru da dan uwanka ka san ya faru ba. A sai ba manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi? Ba ka manzon Allah ya faɗa ba? Shi wannan malam baya karatu ne? Amma ka duba Kiristoci, ka duba Kiristoci abin da suke, wani kashe Kiristoci ake saboda Allah da wani kashe Kiristoci ake. Wallahi wani malamai za ku mutu duk son duniyanku. Wallahi muna muku albishir. Allah ya ce innal mauta allati tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwa da yake gudunta da talaucin, Allah sai ya ɗauke muku talaucin da kuke gudu ba, kuke kin faɗan magana saboda gudun talauci. Masu baku ne kar su baku, wallahi za ku mutu. Sai Allah ya ɗauke muku talaucin, babu ne, amma za ku mutu da mutuwa kam. Mutuwan da ake gudun ta, Allah ya ce wallahi ta faru da kowa da kowa, na gabana na gabanka, ka faɗa ko kar ka faɗa, wallahi ka mutu. Yadda zan mutu, wallahi kai ma sai ka mutu. Yadda waɗanda aka sha Zamfara suka mutu, wallahi kai ma sai ka mutu. Yadda wayanda aka sha Sokoto suka mutu, wallahi kuma sai kun mutu. Ba wanda zai tabbata. Amma wani ɓace ne, Kiristoci ka duba me ake musu, amma shugaban suna kulawa da members nasu. Amma mu fa sai dai a kara musu ma ƙarfi. In talakawa suka yi kuka da yawa a ce a ba a gani ba, wa har malami wai don ya tafi. Amma ba ka Najeriya ba ka jin labaru. Yanzu labaru na ce an kashe mutane kaza a masallaci, an yi kaza, an yi kaza. Duk wannan malami a wurin kariya ne fa. Duk kariya tun da bai faru da shi ba, haka Allah ya gaya maka kai ne ka mana aya. Kai mabiya malamin ma wallahi su fito su kawo mana aya inda Allah ya ce kanka ne kadai za ka sani. Aka za ka suke su akan malamai su haukace su kawo kafirta ka, kafirci bai dame mu ba. Ba mu dalila kawai inda Allah ya ce ko manzonsa ya ce abu bai faru da kai ba baya faruwa, a ba mu. Wannan malamai ne? Ina ba malamai ba ne, ba malaman Allah ba ne. Malamai malamai ne. Dan boko ba zama malami ba ne, addini ya karanta, ba malamai ba ne. Amma ana ganin malaman Allah, wani ba malaman Allah ba ne. Dun ba maganan ma kai ta saba wa faɗan manzon Allah, ta saba faɗan Allah. Don Allah ya ce musulmi dan uwan musulmi juna ne, mu gyara tsakaninmu, haka Allah ya faɗa. Amma wai har ka je ina, wai ka dawo in ka ce ba tsaro, wallahi ka yi karya. To kai me dama a yanzu ba karya kai ba? A yanzu ba karya kai ba? Tambaya, ba karya kai ba? Kungiya zallan ƙungiyar son duniya haka har ka je ka dinga maganganun da za ka je ka ɗaure kanka a gaban Allah, kai ta maganganun da ‘yan uwanka musulmai ma ya so raina maka hankali saboda ya fita da'ira na dalila Kur'ani ko hadisi. Kai, wallahi muka musulmai mun zama babu Allah, mun zama babu. Yanzu wannan ba zai sa dan Allah ba zai dame su ba abin da Kiristoci suka yi, wani shugabannin ƙungiyoyin da aka masu rijista tare da kan ɗin, dan Allah ba zai dame su ba. Yanzu me suka taɓa faɗa kan musulmai? Amma ka duba abin da suka faɗa kan Kiristoci, har kara so kai. Sun yi daidai, sun yi daidai, sai dai kawai da kan da jawo ruwa, wai tsuntsun da ta jawo ruwa kai, yawwa, ita ruwa ke doka. In suna ga Amerika za ta shigo, dukkanmu za mu sha wahala. Wai shanya za ta sha rana, har da matankaɗi ne da matankaɗi ba zai zauna inuwa ba, ya fidda shanya a rana ba zai, har da matankaɗi za ta sha rana. In kuna ga za a zo a kashe mu, wallahi kuma za ku mutu, wallahi za ku mutu, kuma za su tafi su bar gaba tsakanin mu, yi ta buga juna, mu yi ta buga juna. Ba iyakanta kenan ba. Tunan kuka jawo kun zamo albadi. Wallahi mu ji sauran Allah. Amma musulmin babu malam, babu. Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. Hai, ina sati biyu ko? Dama akwai addu'o'in mu, abin da yake over ne. Akwai addu'o'in da muke wasu kujerunmu da muka kuri'anmu da muka zaɓa a guda biyu ko? Yawwa, saboda abubuwan da suke mana. Wayannan bayi naka ya Allah ka san su, ka gan su yadda abin da suke mana. Ya Allah, in masu shirya da ka shiryar da su, in ba masu shirya ba ya Allah ka tambadar mana da su. Ya Allah ka talauta mana su, gudun talauci da suke ya Allah ka talauta su. Ya Allah, son tara duniya da ya Allah ka sa duniyar ta watse. Ya Allah, ko nesa ko kusa, ya Allah ka masu azaba ta yadda ba su tsammani. Ya Allah, ya Allah ka mai su baya ga dangi. Ya Allah ka sa sun wuce ya ana nuna su a ce wani da abu kaza ne, da abu kaza ne, ya zamo baya ma kusa da abin. Ya Allah, ya Allah ka sa su zamo abin nuni a cikin al'umma, tunda sun ci su zo su mana aiki. Ga hanyar makabata tana lalacewa, amma don lalacewa an je an sa wai ƙwallo, ƙwallo, ƙwallo wani yayin iska ne fa, ƙwallo fa na yayin iska ne fa. Ka taɓa ji mai buga ƙwallo a cikin wani yana mallaka abin kansa? A dan Allah mai bol, mai buga bol, kaga yana da rufin asiri na shi da kansa. A irin wani masu ka buga bol, dan Allah gaya masa, sabon Allah ne, sabon Allah ne.
Ya je ka sa kofi, ga abin da ake nema na al'umma. Ka gwammaci nan 'yan bol ɗin za su biya, za a kai gawansu, mu ma da ba ma bol za a kai gawanmu. Sai can ka gwammaci gwara can da 'yan bol ɗin ne kaɗai ka je ka masu. Ya Allah, ka turbuɗa su tare da bol. Ya Allah, yadda ake buga bol, ya Allah, ka buga mana shi. Ya Allah, yadda ake gungura bol, ya Allah, ka gungura mana shi kaman bol ɗin. Ya Allah, tunda abin da ya zaɓa kenan, ya Allah, ka gungura mana shi. Yadda ake dukan bol, ya Allah, ka buga mana shi. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.